Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagora Abban Dausayi. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda lokacin da ya gama secondary school ɗinsa sai Arɗo ya ɗebi dukiya ya bashi kamar yadda ya bawa yayunsa, ya ce, tafi birni ka je ka nemi arziƙinka. Amma sai Baffa ya ɗebi wani abu daga cikin dukiyar ya mayar wa da Harɗo ya ce ga shi, a je a nemar masa auren Zainabu, in ya so sai ya tafi da ita birni. Ai kuwa nan da nan dangi suka ɗauki maganar Manu zai kwaso mana dangin mayu. Zainabu tana dandali aka je har can su innarta da Gwaggo Fatima da ƙawayensu suka yi mata a shiri. Tana zuwa gida ta tarar da Inno ta saka yara sun je suna ta jifar gidansu, wai mayu ne su sun cinye kurwar Manu. Baƙin cikin wannan abin ya saka Yaya Ladi ta haɗa musu kayansu cikin dare suka bar garin ba tare da kowa ya sani ba. Wannan abu ya tayar da hankalin Baffana. Ya shiga damuwa sosai, don an ce har rufe kansa ya yi ya daina yi wa kowa magana, ya daina cin abinci, sai sambatu da kiran sunan Zainabu. Daga nan sai magana ta koma cewar tabbas Zainabu mayya ce, don ga shi nan ta kama masa kurwa. Aka yi ta jiƙe-jiƙen magungunan mayu har dai daga baya ya warke. Sai da ya warware sosai ya koma kamar babu abin da yake damunsa. Sannan ya karɓi kuɗin da Arɗo ya bashi ya taho Kano neman kuɗi kamar sauran 'yan uwansa. Amma maimakon ya bi sahun Mamman ya tafi gurin Alhaji Babba shi ma, sai ya ƙi, ya tafi cikin garin Kano unguwar Yakasai. Ya sayi gida madaidaici, ya ɓoye sauran kuɗinsa yana kuma fita neman wani kuɗin. A hankali sai ya fahimci cewar yana da fasaha ta ɓangaren kanikanci, don sosai yake jin daɗin aiki a ƙarƙashin wani bakanike. Kuma cikin ikon Allah sai ya yi dace da mutumin yana ƙoƙarin siyar da garejinsa. Da haka Baffa ya ɗauko ajiyar kuɗinsa suka yi ciniki ya siyar masa. Nan da nan ya fara wannan sana'a, ya ɗebi yara suna yi shi ma yana yi. Da kansa kuma Allah ya saka masa albarka. Nan take guri ya bunƙasa, ya ci gaba da tara 'yan kuɗaɗensa. Ya haɗa lefensa ya yi komai ba tare da kowa ya sani ba. Sannan ya koma gida yana neman a zo a nema masa aure. Ya samu mata a Kano. Nan take Arɗo ya aiko aka nemi aure a nan bayan layin da gidansa yake. Aka bayar aka yi komi. Sannan matan su Alhaji Baffa tare da ƙanwar Inno da sauran 'yan uwa da suka taho daga Kwallere suka zo kawo kaya. Amma suna zuwa sai suka tarar da Yaya Ladi a matsayin uwar amarya. Ashe bayan tahowarsu sai da Baffa ya yi cuku-cuku da ya samu labarin inda suka taho kuma ya biyo su, ya sayi gida a kusa da inda suke saboda ya zauna kusa da Zainabu. Sannan kuma ya turo aka nemar masa aurenta a gurin sabon mariƙinta wanda aikatau ne Yaya Ladi take yi a wajensa. Shi kuma ya riƙe Zainabu kamar 'ya har yake shirin yi mata aure. Ai kuwa nan take rigima ta ɓalle, mutanen nan suka zo daga Kwallere suka ƙare wa Yaya Ladi tas kamar za su cinye ta ɗanya. Ita dai ta zauna tana ta kukan takaici, dan sam Zainabu bata gaya mata gaskiyar waye manemin nata ba. Dan da ta sani da sam ba za ta bari ba balle a yi mata wannan cin mutuncin a gaban jama'a. Babu irin sunan da ba su kira Yaya Ladi da shi ba. Wannan ya saka su ma mutanen gidan suka tashi suka tare wa Yaya Ladi, suka yi wa 'yan uwanmu korar kare, aka watso musu kayansu waje. Wannan ya ƙara tunzura su. Suna zuwa Kwallere suka ba wa Inno da Arɗo labarin abin da Manu ya jawo musu. A take Arɗo ya kirawo liman ya ce a ɗaura auren baffana da innata. Wanda duk dangi sun san irin ƙaunar da take gwada wa Manu, amma ko kallo bata ishe shi ba, duk kuwa da irin baiwar kyawu da Allah ya yi mata. Don ko kusa ba za a haɗa Inna da Zainabu ba in dai ta gurin kyau ne. A ɓangaren Zainabu kuwa ana watsewa daga gurin karɓar kayan da ba a yi ba mai riƙonta ya kira Yaya Ladi ya tambaye ta, ita kuma ta ba shi labarin duk abin da ya faru, wanda ya yi sanadin barin su rigarsu. A take ya yi mata alƙawarin zai samo wa Zainabu mijin da Manu ba zai taɓa iya zama kamar sa ba. Haka kuwa aka yi. Sati na zagayowa aka ɗaura auren Zainabu, aka saka ta a mota aka tafi da ita gidan mijinta a kan idon Manu. Wannan kenan. Tun muna yara labari ya iske mu daga gurin maƙotana Irin wahalar da Inna ta sha a hannun Baffa saboda ƙiyayyar da yake yi mata da kuma baƙin cikin raba shi da masoyiyarsa da aka yi. Wannan ya saka sana'arsa ma ta ja baya sosai. Yanayin samun kuɗinsa ya ja baya sosai, amma sam baya taɓa zuwa gurin Alhaji Babba neman taimako. Sai dai idan shi ne ya zo gidan ya ga halin da suke ciki ya taimaka musu. A haka har shekaru suka ja, amma babu haihuwa, babu labarinta. Ana cikin haka ne kuma Allah ya yi wa Inno rasuwa. Wannan ya sa Alhaji Babba ya je Kwallere ya tattago su Yakumbo, Amina da Gwaggo Fatima ya taho da su gidansa a Kano. Daga nan kuma duk ya yi musu aure a nan Kano. A shekarar da Inno ta rasu ne kuma Baffa ya sake sabon aure wanda shi kaɗai ya je ya nemi abinsa tare da taimakon ƙanin Harɗo da suke ɗasawa sosai. Sai bayan komai ya kankama sannan sauran 'yan uwa suka sani kuma suka nuna rashin jin daɗin saboda suna taya Inna ta kishi. Amma ba su kuma sallama auren ba sai da aka kawo amarya. Suka buɗe fuskarta suka ga Zainabu. Inna ta yi kukan baƙin ciki kamar ranta zai fita. Ta haɗa kayanta ta yi yaji zuwa gidan Alhaji Babba. Shi kuma ya zo har gaban Zainabu ya ce da Baffa, mu 'yan uwanka kaf babu mai wannan matar da ka aura. Babu mai son wannan matar da ka aura. Babu mu babu duk abin da ya shafe ta. Amma Baffa ko a jikinsa. Babban abin da ya ƙara ɗaga wa 'yan uwan Baffa hankali shine ɗan jaririn da Zainabu ta zo da shi a hannunta, wanda ko yaye shi bata kai ga yi ba, sunansa Aliyu. Bayan komai ya lafa, zama ya ci gaba da gudana cikin rashin jin daɗi a gidanmu. Baffa yana iyakacin ƙoƙarinsa gurin adalci, amma Inna gabaki ɗaya ta birkice. Ta riga ta saka wa ranta cewa Baffa ya fi son Zainabu a kanta. Don haka komai sai take ganin kamar zaluntar ta yake yi. Ko magana suka yi ƙasa-ƙasa shi da Zainabu, sai ta ga kamar gulmarta suke yi. Sannan ga rashin haihuwa, daɗin daɗawa ga ɗan da Zainabu ta zo da shi, wanda Baffa ya ɗauki son duniya ya ɗora a kansa. A ɓangaren Zainabu kuma, bari in gaya maka wani abu. Zainabu tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutum mai haƙuri irin ta ba. Irin mutanen nan ne da ko za ka zuba musu kashi a ka, ba za su kula ka ba, sai dai su karkaɗe maka wanda ya taɓa jikinka. Dan zan iya cewa idan da akwai haƙƙin da Inna take ɗauke da shi a kanta, to haƙƙin Zainabu ne. Bari in gaya maka kuma wani abu dangane da Aliyu. Zuwansu gidanmu Baffa ya canza masa suna saboda sunan Harɗo ne da shi. Yake ce masa Sadauki. Sadauki tun yana jariri ƙaƙƙarfa ne na gaske. Dan ƙarfinsa ne ma ya saka Baffa ya saka masa Sadauki. Baƙi ne, don kusan kullum ba'ar da Inna take masa kenan. Baƙin munafiki ko baƙi mai baƙar zuciya. Yana da gadon hanci da nannaɗaɗɗen gashi irin na Fulani. Bayan waɗannan kuma bai ɗauko komai na Umma ba, wato Zainabu. Shekaru suka sake turawa aka yi haife-haife da yawa musamman gidan Alhaji Babba wanda ya yi ta aure-aure. Saboda yana so ya sami 'ya'ya maza. Amma in ban da ɗansa na biyu, Yaya Kabir, bai kuma samun namiji ba. Gwaggona da Yakumbo na ma da aka yi musu aure daga baya duk su ma duk sun haihu. Wannan ya ƙara ɗaga hankalin Inna. Cikin ikon Allah Sadauki yana shekara 6 a duniya Inna ta samu cikina. Amma hatta shi kansa Baffa bata bari ya san da cikin ba. Saboda tana ganin kamar Umma za ta cinye abin da yake cikin nata. Sai da ciki ya fito sannan aka gani. Baffa kamar zai zuba ruwa a ƙasa ya sha saboda murna. Yana murna Umma tana taya shi. Baffa ya bani labarin cewa ranar haihuwata shi da Umma da Sadauki ne suka kai Inna asibiti a motar Baffa. Suka zauna suka jira. Umma tana ta jera wa Inna addu'ar samun sauƙin naƙuda har Allah ya sauke ta lafiya. A lokacin da aka fito da ni a zani aka ba wa Baffa, shi kansa ba zai misalta irin farin cikin da ya samu kansa a ciki ba. Ya karɓe ni yana nuna wa Umma wadda take ta goge hawaye tana wa Baffa murna. Sadauki ya zo ya buɗe fuskata yana kallo na. Ya shafa fuskata yana gwada hannunsa a jikin fuskata yana ganin bambancin kalar fatar mu. Ya yi dariya ya ce, Baffa, wannan bebin kyakkyawa ce. Baffa ya ce, ƙanwarka ce Sadauki. Sunanta Halimatu Sadiya. Umma ta ce, Allah ya ramaya mana mai sunan Inno. Sadauki ya ce, to Baffa, mai za a ce mata? Baffa ya shafa kansa ya ce, matarka ce ai, kai Harɗo ita Inno, sai ka zaɓa mata sunan da kanka. Sadauki ya shiru yana kallon fuskarta ya ce, Diyam, Diyam za mu ke ce mata Baffa.
Umma ta yi dariya ta ce, to Allah ya sa ta zama mana maganin ƙishin ruwa. Baffa shi ma yana dariya ya ce amin. Umma ta karɓe ni saboda Baffa ya je siyan magungunan da aka rubuta. Yana tafiya su Gwaggo Fatima suka zo da sauri Yakumbo ta karɓe ni daga hannun Umma. Tana tofe ni da addu'o'i sannan ta juya gurin Umma ta ce, kurwarta kur wallahi. Wannan yarinyar ta fi ƙarfinki daga nan. Suka juya suna yi wa juna barka tare da yaba kyawuna ba tare da sun lura da Sadauki da ya haɗe rai yana ta zabga musu harara ba. Daga asibiti gida muka taho gaba ɗaya, suna zuwa Alhaji Babba da Kawu Mamman suka zo. Kawu Mamman ya ce za mu tafi da Amina can gidan Alhaji Baffa ta zauna ta yi wanka a can. Alhaji Babba ya ƙara da cewa za ta zauna a can sai yarinya ta yi ƙwari. Daga nan a samu a ba su magungunan mayu da kambun baka saboda rigakafi. Baffa dai bai ce komai ba, Umma kuma ta sunkuyar da kanta tana share hawayenta don gudun kar Baffa ya gani ransa ya ƙara ɓaci. Daga zuwa wanka sai da na yi wata 4 a duniya kafin mu dawo gida. Inna ta gaya min cewa a cikin wannan watannin duk Juma'a sai Baffa ya saka Umma ta shirya ita da Sadauki sun taho don su gan ni. Amma ko sau ɗaya ba a taɓa barinsu sun wuce ko da gate ɗin gidan ba. Kuma ko sau ɗaya ba ta taɓa gaya wa Baffa cewa ba a barinsu su shiga ba. Sai ranar nan ya dawo daga gareji ɗinsa ya samu Sadauki yana ta kuka, shi wajen ƙanwarsa zai je. Sai Baffa ya tambaye shi, ba jiya ka je ka ganta ba? Sadauki ya girgiza kai ya ce, a'a, ai ba a barin mu shiga. Kullum in mun je koro mu ake yi a ce Alhaji Babba ya ce kar a bar mu shiga. To jin hakan ne fa sai Baffa ya tafi gidan Alhaji Babba ya samu uwar gidansa Hajiya Babba ya ce, wannan idan auren kuke da niyyar rabawa sai ku faɗa min in aiko mata da takardarta. Idan kuma kuna son a ci gaba da auren to lallai a mayar min da iyalina gidana. Jin haka ya sa Inna babu shiri ta fara harhaɗa mana kayanmu don ta san halin Baffa. Yadda tsarin gidanmu yake shi ne, ta gareji ake shigowa daga nan sai ɗan ƙaramin fili mai bishiyar umbrella da flowers a side. Sai banɗaki a guri, daga nan za ka shiga ƙaramar ƙofa zuwa tsakar gida. Ta tsakar gida kana shiga ƙofar falon Inna ne a farko, babban falo ne da ɗakuna guda biyu suna facing juna. Ɗakin Baffa ƙofarsa tana kallon falon Inna. An yi stairs a ƙofar ɗakin Baffa da niyyar yin ɗakuna a saman ɗakunansa, amma kuma ba a samu damar ƙarasawa ba. Ɗakunan Umma kuma suna daga can ciki saboda daga baya aka sayi fili aka yi su aka shigo da su. Su ma kuma exactly tsarin na Inna ne. Sai kitchen da toilet a tsakar gida. Ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya. Allah ya ɗora wa Umma sona kamar yadda take son mahaifina. Soyayya ta gaskiya marar algus a ciki. Tunda muka koma gida sai ya zamana ko da yaushe ina gurinta. In dai har Inna za ta ajiye ni to kuwa Umma za ta ɗauke ni. In ina hannun Inna ne dai ba za ta iya cewa ta ba ta ni ba. Wannan ya sa sau da yawa Inna ko aiki za ta yi sai ta goya ni ta ce, ba zan ajiye ki ba kar waccan mayyar ta ɗauka. Hausawa sukan ce mai ɗa wawa, amma wannan bai yi aiki a kan Inna ba. Ita idonta ya rufe a kan kishin Zainabu. Sadauki har ɗakin Inna yake biyo ni, Inna ta kore shi amma ya ƙi tafiya. In ta hankaɗa shi sai ya zauna a bakin ƙofa ya yi ta kuka shi a ba shi diyam ɗinsa. Ni kuma tun sanda na fara gane mutane babu wanda nake murnar ganinsa irin Sadauki. Da na fara rarrafe kuwa da na tashi zan tsallake Inna tana bacci in tafi ɗakin Umma. Ita kuma ta ɗauke ni ta bani abinci ta yi min wanka da kwalliya ta gyara min dogon gashina ta goya ni. Umma har kaya ta siya min ta ajiye a ɗakinta saboda in ta yi min wanka ta saka min. Tunda Umma ba za ta ba ta ba. Umma mace ce mai tsafta sosai da kwalliya. Lokacin da na fara magana kalmar da na fara iyawa ita ce Sadauki. Sadauki ya bani labarin cewa ban ma iya faɗi sosai ba dan Sholoki nake cewa, shi kuma sai ya saka ni a gaba ya yi ta ɗora min kamar karatu, ki ce Sadauki, ni kuma sai in ce Sholoki. A haka a haka har na iya. Ranar da na faɗi sunansa daidai ya je ya ɗauko bankinsa da yake tarin kuɗi a ƙasan gadon Umma. Ya fasa ya tafi bakin asibitin Murtala ya siyo min 'yar tsanar roba ya kawo min a matsayin gift. Na karɓa ina murna ya ce to wane suna za ki saka mata? Na ce Shubeya, wato Subaya kenan. Sunan wata jaririya da aka haifa a maƙotanmu a lokacin. Tun daga ranar kullum ina riƙe da Shubeya ta hatta bacci tare da ita nake yi har na yi wayo. Akwai ranar da ba zan manta ba, duk da Ƙanƙantata. Ina wasa da Shubeya a tsakar gida, Umma kuma tana wanki, Inna tana kicin tana girki. Wata yarinyar maƙota ta shigo ta ce min, "Diyam, wai bebin waye wannan?" Ta nuna Shubeya, na ce, "'Yata ce, 'yata ce ni da mijina Sadauki." Ai kuwa sai ga Inna da saurinta ta fito daga kicin ta ce min, "Me kika ce? Me kika ce, Diyam?" Na sake maimaita mata, tunda ni a lokacin ban san ma'anar kalmar miji ba. Nan take Inna ta ciro bulala a bishiyar tsakar gidanmu, ta ɗaga siket ɗina ta ringa tsula min a ƙafafuwana ina ihu tana cewa, "Za ki ƙara cewa Sadauki mijinki?" Umma ta ajiye wankin hannunta ta rugo da gudu ta ƙwace ni daga hannun Inna, ta shige da ni ɗakinta ta rufe ƙofa. Inna ta ringa bugun ƙofar amma ta ƙi buɗewa. Sai ma ɗauka ta da ta yi ta kai ni toilet ta wanke min ƙafafuna da suka tashi suka yi ruɗu-ruɗu. Ta shafa min vaseline da kwantar da ni a kan gadonta tare da Shubeyata. A waje kuma bayan Inna ta gaji da bugun ƙofa sai ta ɗauki waya ta kira gidan Alhaji Babba cewa ga Umma nan ta ɗauke ni ta shige da ni ɗaki ta rufe ƙofa. Ita bata san me take yi min ba. Nan da nan sai ga gwaggona cewa Anty Fatima wadda aka yi dace ta je gidan a lokacin. Adda Zubaida babbar 'yar Alhaji Babba ce wadda a lokacin take zawarci da waɗansu da suke 'yan mata a lokacin suka zo gidanmu suka yi ta bugun ƙofar Umma. Ai kuwa tana buɗewa suka rufe ta da duka. Inna kuma ta shige ciki ta ɗauko ni tana duba lafiyata. A lokacin Baffa ya shigo riƙe da hannun Sadauki da ya ɗauko daga makaranta. Yana shigowa ya ga abin da ya faru ya nemi ba'asi, kowa ya bashi side ɗin, kowa ya bashi labarin ƙarya. A take zuciya ta ciyo shi ya rubuta wa Inna takarda saki ɗaya, ya kuma karɓe ni daga hannunta ya miƙa wa Umma ni. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da har yau Inna ta kasa mantawa a rayuwar gidanmu. A lokacin sai da Arɗo da kansa ya zo har Kano ya sasanta maganar, sannan Baffa ya mayar da ita, amma da sharaɗin kar wanda ya kuma ɗaga hannu ya dakar masa mata. Bayan wannan Inna ta rage tsangwamar Umma sosai, sai dai ba za a taɓa kiran zamansu da zaman lafiya ba. Shekara ta 5 a duniya Inna ta haifi ƙanwata Asma'u. Tun daga nan kuma shi kenan babu wata haihuwar. Sadauki ba shi da ƙoƙari a makaranta don yana daga 'yan ƙarshe-ƙarshe a position a ajinsu. Amma kuma Allah ya ba shi fasaha a kan ƙere-ƙere. Wannan ya sa kullum daga ya dawo daga school zai shirya ya bi Baffa zuwa gareji. Kafin wani lokaci Sadauki ya san kan mota sosai don zai iya kunce inji ya mayar ya haɗa. Duk minor gyaran da aka kawo wa Baffa, Sadauki ne yake yi, kuma ya gyaru sosai. Ina iya tuna lokacin da Baffa yake cewa Sadauki, da a ce ni mai kuɗi ne, da ƙasar waje zan kai ka ka yi karatu. Tunda karatun ƙasarmu duk theory ne, kai kuma ka fi gane practical. Ranar nan ya dawo daga makaranta na tafi da guduna na rungume shi ina masa oyoyo. Ya ciro alawar da ya siyo min da kuɗin taransa, wanda ya san in dai ya shigo babu ita to sai na yi masa rigima. Na karɓa na ce na gode Sadauki. Ya kamo kunne na ya ce daga yau Hamma Sadauki sunana. Na gyaɗa kai ina murza kunnen da ya ja. Umma ta harare shi ta ce sai son girma kamar gyambo, ga kuma mugunta. Ni dai na wuce ɗakin Inna. Da sauri na kai mata sweet ɗin na ce ta buɗe min. Ta karɓa tana tambaya ta waye ya baki? Na ce Hamma Sadauki ne. Ta kamo kunne na da sauri tana ɗaga muryarta yadda Umma za ta ji daga waje ta ce, Hamma wa? A gidan uban wa ya zama Hammanki? Babu haɗin danga da karafuni. Kar in ƙara jin kin ce masa Hamma. Na saka kuka saboda zafin da kunne na. Na ce na daina. Inna ta sake ni na fita da gudu gurin Umma ina share hawayena, ta ɗauke ni ta ɗora a kan cinyarta. Ta buɗe min alawa tana rarrashi. Daga ranar ban kuma cewa Sadauki Hamma ba, shi ma kuma bai kuma cewa in gaya masa ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.